Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu haka dai wani labari da yake zuwan mana da ɗumi-ɗuminsa na cewa al'ummar jihar Sokoto waɗanda suka tsere wa 'yan bindiga suka haura zuwa jamhuriyar Nijar domin samun mafuka, a yanzu haka dai suna cikin wani mawuyacin hali. A jamhuriyar Nijar dai wasu 'yan gudun hijira da suka tsere daga yankunan ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto sakamakon tashin hankalin 'yan bindiga wanda suka yada zango a garin Abalak a jihar Tawa na cikin damuwa da mawuyacin hali. 'Yan gudun hijirar da suka haɗa da mata da ƙananan yara na rayuwa cikin wahala, inda matan sai sun yi bara suke samun abin da za su ci, wata rana kuma su kwana da yunwa. Kawo yanzu dai babu cikakkiyar ƙididdigar ta yawan mutanen da suka tsere daga yankunansu suka shiga cikin Nijar sakamakon matsalar tsaro. Sai dai bayanai na cewa mutanen yankin sun kashe fiye da naira miliyan 160 wajen biyan kuɗin fansa da harajin da 'yan bindigar ke ɗora musu kafin su gaji su ga ba za su iya ba su yi gudun hijira daga garuruwansu su koma cikin Nijar ɗin. Tun dai bayan kisan da aka yi wa sarkin Gobir, 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka a yankin, inda rahotanni ke cewa sun kama mutum fiye da 160 daga kisan sarkin Gobir kawo zuwa yanzu. Daman domin a yi haka ne ya sa aka shirya kashe sarkin Gobir, saboda ya ce ya dage ya tashi tsaye na cewar ba za a yi wa garin cin amana da wulaƙanci ba. To amma bayan sun kashe shi, a yanzu dai suna ci gaba da cin karensu babu babbaka. Bayan kashe shi zuwa yanzu an sace akalla mutane sama da 160 kamar yadda shafin jaridar BBC Hausa ya rawaito kamar yadda kuke gani. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka kawar mana da azzaluman shugabanni, Ubangiji Allah ka kawar mana da munafukai, Ubangiji Allah ka kawar mana da waɗannan azzaluman 'yan bindiga, Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin summa amin.